بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci muna farfajiyar makarantar Darul Arqam da ke nan a Premier Road, bayan kammala tafsirin watan Ramadana da aka gudanar a cikin wannan makaranta ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabi'u Shehu da kuma Malam Suleiman Shehu wanda ya jagoranci tafsirin. To da yake malam akwai uzurin da ya hana shi shigowa, muna tare da ɗaya daga cikin malamai a ɓangaren mata wadda ta jagoranci wannan tafsirin a lokacin da malam ya samu uzurin rashin zuwa. Za mu malama, masu kallo da saurare za su so su ji sunanki da kuma matsayinki a cikin wannan makaranta mai albarka, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko sunana Sadiya Mas'ud. Ina ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin wannan makaranta ta Darul Arqam, ɓangaren matan aure.
To masha Allah. Malama, ya zaki siffanta halartar ɗalibai da kuma maƙwabta wannan makaranta a wajen wannan tafsiri na wannan shekara?
To gaskiya alhamdulillahi, ana halartowa, illa an samu matsala ta shigowar latti. Ban san ko kasancewar yanayi ba ne, sadda za a so akwai sadda za a zo ba mutane ba su iso da wuri ba, amma muna kira wani azumi insha Allahu, tunda dai malam ya yi bayanin za a gyara, sai a gyara halartowar lokacin. In kuma za a canza lokaci ne, to duk dai da shawara ta kai insha Allahu.
To daga ƙarshe malama, menene saƙon da kike son ki isar zuwa ga mahalarta wannan tafsiri da kuma al'ummar musulmi gabaki ɗaya?
Saƙon da naka son in isar shine watan Ramadana ya zo, mun yi ibadodi sosai, mun halarto tafsirai da dama. To saƙon da nake so in bayar shine, saboda ciki akwai waɗanda ba nan makaranta ba su zuwa makaranta, sun zo ne tafsiri. To ina isar da saƙo gare su cewa mu sani cewa Allah yana nan, wanda shine Allah Ramadan kuma shine Allah Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, duka yana nan. Ibada ba sai cikin watan Ramadan ba. Ya kamata a ce sun zo tafsir an gama. To muna kira gare su waɗanda ba su halartar makaranta da su yi ƙoƙari su halarto domin su ma su amfana da abin da ke ciki. Sannan ibadun da muka yi kuma ina kira gare mu da mu dage mu ci gaba, domin Allah Madaukakin Sarki ba zai ƙosa ba matuƙar ba mu ƙosa ba. Abin da muka koya a cikin watan Ramadana ya kasance za mu ci gaba da shi ko bayan Ramadana.
To malama, muna godiya. Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi bisa ga wannan jajircewa. Da nan muke sallama da malama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallo da saurarenmu, muna tare da ɗaya daga cikin shugabannin ajujuwan wannan makaranta mai albarka, sashen mata. Za mu so malama ta bayyana masu kallo da saurare wato sunanta, insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗaliba ce a cikin wannan makaranta ɓangaren mata. Sunana Maryam Abdullahi Ɗanƙani.
To malama Maryam, na san idan aka tara mutum ɗaya, biyu, uku ga wuri, to akwai buƙatar shugabanci. Muna son mu ji daga malama ya za ta siffanta mahalarta wannan tafsiri wajen natsuwa da kuma mai da hankali zuwa ga ayoyin da malamai suke wato fassarawa.
To gaskiya alhamdulillahi, mun samu natsuwa sosai ga waɗanda ke zuwa wajen wannan tafsirin. Dan ba za mu ce an samu matsala ba. Gaskiya bakin gwargwado sun ba mu haɗin kai. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.
To ga duk abu idan ana yin shi ba a rasa wato nasarori ko kuma matsaloli. Akwai mun ji kaɗan daga cikin nasarorin da aka samu. Shin akwai matsalar da aka fuskanta domin a gyara nan gaba?
To gaskiya matsalar ita ce bata wuce rashin taro ba gaskiya bana. Don gaskiya bana ba a samu taron mutane kamar yadda aka saba shekarun baya da suka wuce. Shine matsalar da aka samu bana.
Muna fata Allah ba da ikon gyara kamar yadda Malam ya ce shekara mai zuwa za a gyara insha Allah.
To masha Allah, saƙo da kike son isarwa zuwa ga wato waɗanda suka halarci wannan tafsirin.
To saƙon da zan isa gare su shine Ubangiji Allah ya ƙara ba kowa ikon ƙara ba mu haɗin kai in wata shekara ta zo. Da waɗanda suka zo da kuma waɗanda ba su zo ba, muna fata wata shekara ta zo Allah ya sa mu samu haɗin kai gare su. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mu kowa da alheri.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.